Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Comrade MK Adam Rano, a Global Platinum Ambassador na CMDX. At the same time kuma ɗalibi na blockchain wanda yake digital entrepreneur. 'Yan uwana, tsohon ma'aikacin gwamnati ne ni, tsohon dan tsohon ma'aikacin gwamnati ne wanda na aiki tun daga 1991 zuwa 2006, wanda kuma ya yi tsari na multilevel marketing tsawon shekara 17 cikin hukuncin Ubangiji with a considerable success. Ko jirgin sama ma da na fara hawa, dalilin multilevel marketing na hau, na fara hawa jirgin sama, alhamdulillah, directly zuwa Saudi Arabia a then. Bayan haka yanzu matashin dan fansho ne a jihar Kano a presently. Yan uwana, na tsaya nan wuri ne domin na ƙara baku albishir na abubuwan da suke faruwa a yanzu a duniya, wanda da dama daga cikin mutane, only the opportune ones, wato mutane waɗanda suka samu dama, su ne nan wurin kadai wanda Ubangiji Allah ya sa suke da masaniya akan abin da yake faruwa. Yanzu muna lokaci ne na digital age. Kuma kar ku manta, ina magana ne daga 08144513831 a manhaja ta WhatsApp, ga waɗanda za su iya samun bidiyo ɗin wanda ba tura musu aka yi ba, wanda ba wani ya tura musu ba. Muna emphasizing cewar duk lokacin da zaka saurara, dan Allah kai samu wanda ya yi tura maka wannan audio a wannan bidiyo din, domin a wurinsa ya kamata ka ƙara jin other information, da kuma idan zaka zama enrolled into the system, kai ma ka zama digital. Yan uwana, akwai a lot of abubuwa da suke faruwa waɗanda suke zamani ne yanzu da ya zo digital. Kowace rana sabuwar rana ce. Idan sabuwar rana sun zo, akwai canje-canje da dama da suke zuwa a duniya. Don haka muke ganin cewar ya kamata a ce mu da Ubangiji Allah ya saka muka samu damar da muke koya, muke neman ilimi akan al'amari da ya shafi tsarin ci gaba na fasahar zamani, duk musamman abubuwan da suka shafi abubuwa da mutane za su iya dogaro da kansu bangaren digital economy, to ya kamata a ce mun ba da gudunmawar mu wajen wayar da kan al'umma domin su ƙara fahimtar abubuwan da ake ciki, domin su iya zuwa wurin a ilimance. Idan za mu kwatanta duk wani investment wanda yake digital da investment wanda yake a analog yadda ake yi a baya, ba za ka taɓa haɗawa ba. Na san kakanninmu da kakannin kakanninmu, yawanci investment a da shine nan wurin ka ɗauki kuɗi ka ce za ka je ka sai fili. In ka riga ka sai filin nan, kana sa ran filin nan zai daraja a nan gaba. Dan uwana, misali, ɗauki ₦1 miliyan, sai filin miliyan 1. Nawa kake tunanin cewar wannan filin zai zama in Allah ya kai mu nan da shekara guda? Da wahala in za ka iya cin ribar 200,000 a kan wannan filin, sai dai idan ka yi dace za a gina masallaci a wannan filin, shine za ka wasa wukarka ka ce bari ka dora masa mugwayen kuɗi domin ka ci riba mai tarin yawa. In ko ba haka ba, kai ne ka ga dama za ka sai da filin nan, da matukar wahala ka sai da shi a kuɗin ma da ka siya. Wannan kowa ya riga ya san haka. Don haka idan ko da za ka ɗauki wannan 1 miliyan ɗin kai investing akan abin da ya shafi digital asset, wanda muka sha faɗa cewar nan gaba gado da za a rika raba mutane zai koma gado na username da passwords. Majority na abin da za a rika bari gado kenan a nan gaba kaɗan, ba wai da daɗewa ba, ko shekara 5 da wahala a yi, tsakanin 5 nan zuwa 10 za ka ga lokaci ne wanda mutane da dama za su jajantawa waɗanda suke cikin wasu a sana'o'i daban-daban. Ka je ka karanta, ka je Amazon ka sai littafin da ake kira 70 Disruption and the Rise of Cryptocurrency Digital Billionaires. Ka je ka karanta wannan littafin, zai canza tunaninka. Za ka ga sana'o'i wajen guda bakwai waɗanda duk wanda yake ci wannan sana'ar zai rasa aikin yi ba da daɗewa ba. Ina jajan dole dole mutum ya jajanta wa musamman waɗanda suke aiki a financial institutions. Abin a jajanta musu ne, because su abin zai fara hitting wannan ci gaban na zamani ba da daɗewa ba. Shekara 10 da ta wuce, shekara 11 da ta wuce, aka kirkiri blockchain. Wannan blockchain ya zo zai ba da decentralization, wato wani abu wanda yake a buɗe wanda a kan abin da ya shafi harkar hada-hada ta kuɗaɗe. Wannan wani abu ne da in rana ta fito, tafin hannu ba zai iya tare shi ba. Duk wasu forces da suka yi ƙoƙarin su hana wannan abin faruwa, gaba ɗaya abin ya riga ya failing, abin ya riga ya tabbata, kuma yana tafiya tare da speed na haske, kamar yadda haske yake tafiya. Yan uwana, ina son na faɗa muku cewar babu haɗari mutane Suna magana cewar investing akan abin da ya shafi digital yana da haɗari. Menene ya fi haɗari sama da abin da muka yi, wato boko? Waye yake da tabbas cewar zaka tun daga primary, secondary, gaba da secondary zaka gama kakakaf, amma baka da takamaiman confirm da assurance na cewar zaka samu aikin yi? Duk kuɗin da aka riga aka kashe maka tun daga primary har zuwa gaba da secondary. So ai hadari ya kare, ya gama a wannan gaba daya. Cankula cankula ne, ba wanda ya san abin da zai faru. In za ka zama entrepreneur, sai ka hau kan wani abu da muke kiransa gwadabe na rashin bayyananniyar tabbas. Yan uwana, idan har mutum ya ci gaba da abin da yake, zai ci gaba da samun sakamako iri ɗaya. Ina yi muku a albishir da cewar akwai abin da ya zo zai canza, zai ƙara sabunta tarihin abin da ya faru shekara 10 da ta wuce. Mun sha faɗa cewar shekara 10 da ta wuce, bayan an kirkiro blockchain a shekara 11 ta wuce, 2009, shekara ta 2010 aka rika saida cryptocurrency na Bitcoin a dala 1. Lokacin tana naira 170, aka rika sayar da Bitcoin guda 1250, zaka siya da naira 170 kacal. Amma a yanzu idan zaka sai Bitcoin a yau ranar Asabar 16 ga watan 10 shekara ta 2020, a yau din nan idan za ka sai Bitcoin, sai ka sai Bitcoin akan miliyan 5 da wajen 300,000 da wani abu duk kwaya daya. Wannan yana nufin cewa idan da ka saka naira 170 ka siya a 2010, da yanzu kudinka yana nan naira miliyan 5 da dubu ɗari uku da 'yan mutsamutsai sau 1250. 'Yan uwana, wannan tarihin gaba ɗaya ban san abin da ya hana ka siya ba. Na san zaka ce da ni rashin sani ne. To alhamdulillah, kyale wannan. Shekara 3 da ta wuce an rika raba Binance kyauta, a airdrop aka rika raba Binance. Sannan aka dawo ana sai da shi naira ɗaiɗai, ya kai naira 1, darajar naira 1. To da a lokacin da ya kai darajar naira 1 ma ka saka naira 10,000 ka sayi Binance guda 10,000, da yanzu kana da naira 13,000 sau 10,000. Kai zan bar wa lissafi, ni yanzu na daina lissafi, sai dai na ɗauki a graduate na economics ko kuma graduate na mathematics, su ne za su rike mutane lissafi, za su rike mana lissafi, muna biyan su. Yan uwana, duk wannan abubuwan gaba ɗaya mutane za su ce maka rashin sani ne yasa ba su investing digitally ba. So alhamdulillah, wani abin ya riga ya wuce. Just kwana bai fi 19 da ta wuce ba, akwai coin da ake siyarwa, name withheld, naira shida shida ake siyar da coins din, amma a yanzu ana sayar da shi naira 16, naira 19 ma jiya aka rika sayar da shi. Idan da ka saya, ka sa kuɗi ka sai wannan silallan na cryptocurrency din nan a naira shida shida, da yanzu za ka sai da duk guda ɗaya naira 19 tara, sai ka lissafa ribar ka, ya zama ka samu ribar naira 13 duk kwaya ɗaya. Kaddara a ce ka sai guda, let's say ka sai guda 100,000, 100,000 da ka siya, ka ci ribar naira 13 uku sau 100,000, nawa kenan? Na bar maka lissafin, shi ma ka lissafa. Yan uwana, duk wannan abubuwan suna faruwa, amma da dama daga cikin mutanen ba su ma san me yake faruwa ba. Don haka muka ce muku ga tarihi zai maimaita kansa. Ga wani coin wanda sai ka tara cryptocurrency sama da guda 1,000, wallahi baka samu wanda yake da future, wanda yake da strategic plan, wanda yake da features na ci gaba, wanda zai zo ya baka abu wanda ke very very promising kamar wani cryptocurrency wanda ake kiransa CMDX ba. CMDX cryptocurrency ya zo da features daban-daban ta yadda mutum zaka maida jikinka ya zama mining device. Akwai abin da muke kira Universal Basic Data Income, UBDI. Wannan UBDI din zai iya baka dala 3,000 zuwa dala 5,000 a duk shekara. Most kamfanika su Google, Amazon and others sukan yi amfani da wannan data din da information din mutane su samu kuɗi, amma baka samun koko. Sai CMDX yake cewa wannan data din kai ne, profile ɗinka ne na data ɗinka akan abin da ya shafe ka da lafiyarka, amma za a rika biyan ka a dalilin wannan, musamman idan bayan kayi registration da CMDX kayi abin da ake kira upgrade. Da haka product din CMDX ɗaya daga ciki shine nan wurin sarrafa wannan universal basic data din ta baka income. Jikinka zai zama mining device idan kai upgrade Domin bayan ka yi registration da CMDX, akwai abin da kira upgrade, wato daga likafar wannan rijistar taka zuwa wani mataki da za ka rika samun abubuwa mai matuƙar muhimmanci a lokacin da ka motsa jikinka. Kana ɗauke da smartwatch wanda zai rika reading din duk wani motsi da ka yi. In ka kona calories, a baka dala. Idan ka yi barci na awa 6, kamar yadda mumini in ya barci ake bashi lada, to mumini a CMDX idan ya barci haka ake bashi dala. Yan uwana, da dama daga cikin mutanen ba sani ba, ba sani ba, kuma ba sa so da dama su sani. Kamar yadda addini lokacin da ya zo, mutane da dama ana faɗa musu suna kyarar abin, sai daga baya wasu daga ciki da Allah ya nufa suna da rabo a ƙarshen rayuwarsu, Allah ya sa suka yi imani. The same thing abin da yake faruwa kenan a yanzu. Wani ya yi sharing din wannan bidiyo din to you, amma ka tsaya kana masa shagulatin bangaro, ungulu ta ga mushen mota, kana masa wani kallo kallo da gani gani. Yan uwana, ina faɗa maka cewa once zaka invest a digital asset a yanzu, 1 million din da na faɗa na gida, ka invest akan digital asset, come next year, ba shekara guda, under guidance, zai iya baka abin da yake ya ninka wannan miliyan 1 sama da sau 5. Kawai ka yi tare da guidance na wanda ya riga ya san yadda abin yake, akan right wanda ya kamata ka siya. Muna faɗa mutane, idan har zaka invest akan blockchain, akan cryptocurrencies, kai confirming yana kan blockchain, kai confirming yana kan kasuwar hada-hadar cryptocurrencies. Idan har yana ciki, to wannan shine is the right way da zaka iya making din haka. CMDX an ce it will be better than Bitcoin daga nan zuwa kai a yanzu ma is better than Bitcoin because zai baka faster transaction sama da Bitcoin in ka tura daga wallet zuwa wallet, lower transaction charges, zai baka abin da ake is verified by Etherscan, yana amfani da wannan. Sannan yana da referral system wanda Bitcoin ba shi da shi. Daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan, ba mu 3 to 5 years, CMDX will be better than Bitcoin in both value and everything. Wani zai ji maganar kamar wasa, amma go and write it down. Abin da achievement ɗin da CMDX zai samu in the next 5 years ta fi abin da CMDX ya samu, ta fi abin da Bitcoin ya samu a shekara 10. Go and write it down, it will happen. Yan uwana, ina faɗa muku cewa duk wanda ya bari tarihi ya maimaita kansa a kansa, bai amfani da damar ya sai CMDX cryptocurrencies ba, ko ta hanyar registration ko ta hanyar download in Trust Wallet, kai contacting din wanda ya yi share wannan bidiyo din gare ka dan ka siya, to ina cewa sorinka, domin wallahi tallahi sai ka yi da na sani bi jahi rasulillahi. Wannan babu abin da zai hana ka wannan da na sanin cikin hukuncin Allah, sai ka yi wannan da na sanin. Kuma wanda duk kai kyara ko wanda ka faɗa maganar banza, ka faɗa masa wata magana ta rashin fahimta ba tare da bincike ba, ina tabbatar maka cewa sai ka yi swallowing din abin da ka faɗa, sai ka haɗe, kuma sai ka yi da na sanin wannan abin da ka faɗa masa. Ɗan uwana, ina da kyakkyawan albishir gare ku. Na faɗa cewar zan baku albishir. Ina faɗa muku cewar da ikon Ubangiji a nan Najeriya, ba a wani abu ba, because Bitcoin just satin da ya wuce sai da suka nemo investor wanda ya invest, wanda kamfani da ya investing din 50 million US dollars ya invest a Bitcoin saboda a ɗaga value din Bitcoin ya zama stabilized akan $11,000, akan dala 11,000. Wannan yana nuna muku cewar cryptocurrency duk inda zai ɗaukaka, to yana buƙatar investors. No matter yadda ɗaukakar cryptocurrency yake, wannan zai ɗaga masa value. To what of cryptocurrency da yake tasowa, yake rising a yanzu kamar CMDX? Da haka yana buƙatar mutane waɗanda za su yi, because abin da ya saka darajar cryptocurrency take tashi ba wani abu bane, is not ba wani abu ne na magic ba, business ake tare da kuɗin ba. Wani abu ne da yake yawan mutanen da suke requesting din wannan cryptocurrency din shi yake determining din karancinsa, because the more ake neman sa, the more supply zai kasa. The more supply ya kasa, the more darajarsa zai rika dagawa. Law ne na demand and supply yake aiki a kansa. Da haka, yan uwana, ya kamata wanda bai sani ba ya sani, ya kuma fahimta cewar wanda yake tunanin wani abu daban ko wani ba business ake tare da kuɗin ba, a'a, yawan mutane da suka zo suna demand. Yanzu ordinarily idan sana'a mutane suke yi tare da wannan cryptocurrency ɗin, in sana'a ake yi, in aka cunkushe sana'a, za ka ga cewa wannan ƙasa take yi. To shi cryptocurrency, yawan masu siya, si holding ɗinsa, su rike shi, shi yake determining ɗin darajarsa. Don haka duk wanda Ubangiji Allah ya nufa as at now ya mallaki CMDX cryptocurrency, ina yi masa murna.
Ina yi masa albishir da cewar da ikon Ubangiji, daga nan zuwa lokaci kaɗan, because akwai investors waɗanda za su investing ɗin a value na Nigerian money between 100 million zuwa wajen 500 million. Duk mamallakin CMDX coins ne masa albishir cewar instantly suna siya, wannan value ɗinsa a exchange gaba ɗaya za a siye. Ɗan few da za a kawo, za ka ga zai tada darajarsa sosai, kuma zai ba wa mutane abin al'ajabi. Za ka wayi gari a yanzu kana ordinary person, amma za ka wayi gari ka zama extraordinary one. Don haka 'yan uwana, ina amfani da wannan dama wajen faɗa muku cewa wanda duk Ubangiji Allah ya nufa ya yi investing akan CMDX ba zai taɓa regretting ba. Kuma take anything, yanzu 'yan siyasa ne misali, ba zaɓe suke cewa za a yi 2023 ba? To ina faɗa maka cewa da mutum zai sayi CMDX cryptocurrency as at now, come 2023, wallahi ko kuɗinsa ba zai taɓa ba. Duk abin da zai samu, zai samu ne daga value ɗin abin da ya samu out of profit. Ko kwandararsa ba zai taɓa ba. Ya fi, amma unfortunately mutane da dama ba su san haka ba. Don haka muke ta amfani da wannan dama muke ƙare mutane training don mutane su sa su gane ya kamata, wani cryptocurrency ya kamata siya, don sai ka san case use na cryptocurrency ma tukuna. CMDX an yi attributed ɗinsa ne to healthcare because ana son kai maintaining ɗin lafiyarka, kuma a riƙa rewarding ɗinka for wannan health activities ɗin. Yan uwana, ina faɗi wani dama ina faɗa muku cewar purchasing ɗin abu a exchange yake determining ɗin tashinsa. Duk mutumin da ya registration ya mutukar ƙoƙari in yana son a coins ɗinsa su riƙa sauka in large quantity da na wanda zai riƙa samu a bonuses, ya maza maza ya make upgrade. Upgrade shine main business yasa zaka ga mutane suna cewa suna samun a lot of money a cikin CMDX. Alhamdulillah, rayuwar mu gaba ɗaya ta canza, kuma ina da confidence, I am talking optimistically, cewar duk mutumin da ya riga ya sai CMDX tokens as at now, come next year, da ikon Ubangiji, we are even looking abin, muna kallon abin beyond even a dollar. Saboda haka ba wani abu ne yanzu ka mallake shi a lokacin da yake da ƙarancin kuɗi, ku girma tare da shi. Muna process na building din currency namu. Za mu zama Amazon, za mu zama Amazon na healthcare cryptocurrency da ikon Ubangiji ba da dadewa ba. Kuma za ka ga yanayin yadda partnership din CMDX da su Amazon da others zai tabbatar da tashin darajarsa ba da dadewa ba. At the same time, mun kusa fadawa Coin Market Cap, wanda ɗaya daga cikin kasuwanni, kasuwa mafi daraja ta hada-hadar cryptocurrencies. Za ku ga wani irin tashin cryptocurrency na CMDX ba da dadewa ba. Overnight za ku gani. It is our own handwork na promoting in CMDX. Za ku ga abin da zai faru. Wanda duk zai making din wannan, bijahi Rasulullahi, zai mutukar farin ciki yayi. The fact that akwai abubuwan da suka shafi damfara da sauransu a duk abin da ya shafi harka ta cryptocurrencies wasu, to ba cryptocurrencies ba ne. A naira da duk wani kuɗi akwai 'yan damfara a cikinsa. Ana buga fake currency every day is in circulation, amma ba a hana amfani da fake currency ba saboda damfara da ake a kansa. Saboda haka wannan zai ba mu future, zai ba mu now. Future na financial transaction goes digital. Idan ka ki tafiya da zamani a yanzu, zamani zai zo ya tafi da kai. Albishir da nace zan ba mu, investors na nan zuwa, kuma they are within, da ikon Ubangiji za su tashi darajar na. Don haka ina faɗa wa mutane waɗanda Ubangiji Allah ya sa ba su da enough tokens, cryptocurrencies, su siya right now that it is cheaper, because darajarsa zai tashi sama. Akwai three categories of mutane a duniya: those that make things happen, waɗanda suke sa abu ya faru; those that watch things happening, wanda suka yi kallon abu yana faruwa; da kuma those that wonder how things are happening, waɗanda suke al'ajabin yadda abubuwa suke faruwa. Yan uwana, wanda category kai belonging to? Ina yi wa waɗanda duk suke amfani da wannan dama suka sai tokens CMDX registration, congratulations, because in Allah ya yarda, next year by now za ka ganin yadda waɗanda suka yi doubting ɗinka wrong, za ka ganin yadda za ka yi proving ɗinsu wrong. The reverse will be the case. Kai ne nan wurin wanda za ka yi dariya a ƙarshe. Ina mana fata alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ɗaukaka al'amuran da muke yi, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode ƙwarai da gaske. Mai magana Comrade MK Adam Rano, once again calling from 081 4451 3831 idan baka samu wanda ya yi share din wannan team ba. Na gode ƙwarai. Thank you very much and God bless you. Na gode.